Cikin labaran za a ji cewa gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin tarayya kenan, tana duba yiwuwar sauyawa gidan gyaran hali na Suleja wuri bayan da fursunoni da dama suka tsere. Gwamnatin jihar Kano ta zargi Ganduje da ɗaukar wata ƙungiya don ɓata sunan gwamna Yusuf. Rashin halartar zaman kotu da alkali ya yi sanadiyar rashin gudanar da shari'ar Fayose kan zargin da ake yi masa in almundahanar kuɗaɗe da ya kai naira biliyan 6.9. A ƙetare ko za ji cewa shugabannin ƙasashe 18 sun yi kira ga Hamas da ta saki mutanen da take riƙe da su. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare yau Alhamis 16 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 25 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Kanun labaran aka saurara, sai a zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Gwamnatin tarayya ta ce tana tunanin ɗauke gidan gyaran hali da tarbiyya na Suleja da ke jihar Niger zuwa wani wajen, biyo bayan tserewa da fursunoni 119 suka yi daga gidan gyaran halin. A yayin ziyarar zuwa gidan gyaran halin a yau, ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana cewa gidan gyaran halin yana ɗaukar fursunoni 490 da wato yana ɗauke kenan da fursunoni 499 a maimakon fursunoni 250 kamar yadda aka tsara a baya. Ruwa kamar da bakin kwarya da aka samu ya yi sanadiyar lalata gidan gyaran halin. Ruwan da ya yi sanadiyar lalata gine-gine da ke gidan gyaran halin da ya haɗar da lalata wani ɓangare na wata katanga da ke gidan gyaran halin, wanda ya sanya fursunoni da dama suka tsere. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta tabbatar da kisan wata Iyanfa Damilola a wani gidan rawa da ke Ogbomosho a ranar Litinin, inda kuma ta tsare jami'an da ke da hannu cikin al'amarin. An baza jami'an rundunar a gidan rawar da ke Owode Ogbomosho a yayin da ake tsaka da gudanar da bikin yayi ɗalibai na jami'ar kimiyya da fasaha ta Ladoke Akintola Lautech karo na 16, bayan da aka sanar da wani fada da ya kaure a wajen. Sai dai mai magana da yawon rundunar reshen jihar Oyo, Osifeso Adewale, ya ce al'amarin ya tsananta, wanda ya sanya jami'an rundunar suka harba bindigar gargaɗi wato a sama, wato a iska kenan, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum guda. A cewar sa, kwamishinan 'yan sandan jihar Oyo Adebola Hamzat ya ba da umarnin mayar da al'amarin zuwa sashen gudanar da bincike kan manyan laifuka, wanda kuma mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar shi ke jagorantar gudanar da binciken. To biyo bayan takaddamar da ta kunno kai dangane da kisan Iyanda Damilola, mahukuntan jami'ar fasaha ta Ladoke Akintola da ke Ogbomosho a jihar Oyo sun ce wanda aka kashe din ba ɗalibin makarantar ba ne. Damilola, wanda ɗan yi wa ƙasa hidima ne, da ɗan sanda ya harbe shi har lahira a wani gidan rawa da ke Ogbomosho a ranar Litinin. Dan uwan mamacin Oluwafemi Iyanda ya ce dan uwansa ya halarci taron kammala karatu, inda bayan haka suka nufi wajen biki a ranar da aka kashe shi. Amma jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar Akin Fadeyi a wajen babban taron ƙara juna sani karo na 16 na ya bayyana cewa al'amarin bai faru a cikin makarantar ba. Tuni dai hukumomin 'yan sanda a jihar suka tsare jami'in saboda faruwar al'amarin. Rundunar sojin ƙasa ta rufe sansaninta tare da ɗauke jami'anta daga al'ummar Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Naija. Al'ummar Alawa dai na ɗaya daga cikin al'ummomin da ke fuskantar hare-hare na 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar. Janye dakarun nata, wanda mazauna yankin suka ce ya zo ne a matsayin wani abin mamaki a sakamakon sabbin hare-hare da ake kaiwa al'ummar da ma makwabtan al'ummomi, ya sanya ɗaruruwan al'ummar da suka hada da mata da ƙananan yara barin gidajensu, inda suke neman wajen fakewa don tsira daga hare-haren 'yan ta'adda. Mazauna yankin sun ce sun tashi da safiyar ranar Alhamis sai suka ga jami'an sojan na cire bukkokinsu suna kuma shirin barin al'ummar. Ƙungiyar Miyetti Allah MACBAN reshen jihar Benue ta yi Allah wadai da matsalar rashin tsaro da jihar ke fuskanta, inda ta yi zargin cewa a halin yanzu 'yan bindiga sun yi wa makiyaya da manoma a ƙawanya. Shugaban ƙungiyar ta MACBAN na jihar, Muhammad Risku, a wata zantawa da manema labarai a Makurdi, babban birnin jihar, ya ce 'ya'yan ƙungiyar su sun damu matuƙa da yadda waɗanda ba a san ko su wane ne ba Baya ga kashe-kashen manoma a yankunan karkara, suna kai hari ga 'ya'yansu da kuma dabbobi. Resco ya ce waɗanda suke kashe wato galibi suna sanye ne suke kashe-kashen, galibi suna sanye ne da wani bakin kaya a duk lokacin da suka kai hari a jihohin Benue da kuma Nasarawa. Ya ce a cikin wannan shekarar kadai an kashe mutum 31 daga cikin makiyayan da suka hada da mata da kuma ƙananan yara. Kotu ta gaza ci gaba da shari'ar wato karkatar da kuɗaɗe da ake wa tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose a sakamakon rashin halartar alkali mai shari'a Chukwujekwu Eneke na babbar kotun tarayya da ke Lagos. An dai ce mai shari'a Aneke baya bakin aiki a hukumance, al'amarin da ya sa aka ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 1 ga watan Yuli. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da Fayose a gaban kotu bisa zargin almundahanar naira biliyan 6.9 da kuma karkatar da kuɗaɗe. Yaƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, kuma an bayar da belin sa a ranar 24 ga watan Oktoba na shekarar 2018 akan kuɗi naira miliyan 50 tare da waɗanda za su tsaya masa. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi wa garin Zurmi kwanton ɓauna a shalkwatar karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, inda suka kai hari a fadar sarkin a ƙoƙarin su na yin garkuwa da sarkin Alhaji Muhammad Bunu. Wani mazaunin garin Zurmi, Malam Aminu Sale, ya shaida wa manema labarai a wata hira ta wayar tarho cewa 'yan bindigar sun je fadar sarkin ne kai tsaye suka fara harbe-harbe kafin jami'an tsaro su tafi da sarkin zuwa Gusau. Majiyar ta ce a lokacin da 'yan fashin suka kasa samun nasarar yin garkuwa da sarkin, sun lalata ɗaya daga cikin na'urorin transformer da na'urar ƙara ƙarfin sadarwa. A cewar majiyar, 'yan bindigar sun kashe mutane uku waɗanda aka yi garkuwa da su a lokacin da lamarin ya faru. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi haɗin gwiwa da ƙungiyar mahauta sun yi nasarar ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su tare da halaka 'yan ta'adda guda takwas. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar reshen jihar Bauchi Ahmad Wakili ya fitar, inda ya ce jami'an rundunar sun ta 'yan sandan jihar Bauchi sun game da 'yan ta'addan ne a yayin da suke sintiri a kusa da iyaka da ke tsakanin Bauchi da kuma Plateau. Ya ce jami'an rundunar sun yi gama da 'yan ta'addan, wanda hakan ya sanadiyar halaka huɗu daga cikin waɗanda ake zargi da yin garkuwar. Ya kuma ƙara da cewa biyu daga cikin waɗanda ake zargin suna gab da mutuwa suka tabbatar da cewa sun yi garkuwa da mutane da dama da ya haɗar da kisan wani mai unguwa ƙauyen Ruruwai da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Gwamnatin jihar Kano ta zargi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɗaukar hayar wani kamfanin hulɗa da jama'a, wato wani kamfani kenan, don ɓata sunan gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wata ƙungiya mai rajin inganta demokuraɗiyya Chedahur ta bayyana jihar Kano a matsayin jiha da take da taɓarɓarewar shugabanci kuma jihar da tafi kowace jiha a Najeriya samun koma baya, wanda Taufik Lawal ya rubuta aka kuma wallafa a jaridar intanet ta Tribune a ranar 23 ga watan Afrilun da muke ciki. Da ke mai da martani akan wallafar, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce ƙungiyar, wadda ba ta da rijista, a baya ta shigar da kanta cikin wasu harkoki na rashin gaskiya da kuma baza wasu bayanai da suka janyo cece kuce wanda suka bata sunan 'yan Najeriya da ba su ji ba ba su gani ba. Sanusi ya kara da cewa tsohon gwamnan jihar Kano bai taɓuka komai a wa'adin mulkin shi na shekara 8 ba a tsakanin shekarar 2018 da shekarar 2023, sai dai tashe-tashen hankula a ɓangaren siyasa ta hanyar yin hayar 'yan daba da lalatawa tare da illata da kuma kashe al'ummar jihar Kano da ba su ji ba ba su gani ba. Gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar da su kauce shiga ɗakunan da mutane suka cika da wuraren taro da babu isassun tagogi da za a samu iska a sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta a jihar, wanda ya kai ma'aunin Celsius 43 zuwa 45. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya yi gargaɗin cewa yanayin zafin ka iya kaiwa ga samun rashin lafiya da ya haɗar da zazzaɓin cizon sauro da cutar sankarau.
Yana kuma iya taɓa ƙoda da hanta, wanda ka iya yin sanadiyar rasa rai. Yusuf ya kuma bayyana sauran matsalolin da tsananin zafi zai iya haddasawa da suka haɗar da shanyewar ɓarin jiki da kuma lalurar ƙwaƙwalwa, musamman akan mutane masu manyan shekaru sakamakon ƙarancin jini da kuma ruwa a cikin jikin ɗan adam. Ya kuma buƙaci da a riƙa shan ruwa akai-akai tare da samun hutu da yin amfani da gidajen sauro, sannan kuma a ringa zuwa asibiti da zarar an fara samun alamun cizon zazzaɓin, wato zazzaɓin cizon sauro.
Sankarau, ana guduwa daga kamuwa daga shi cutar sankarau ta hanyar gujewa cunkoso a ɗakunan taro da ɗakunan kwanciya, musamman ɗakunan da babu iska sosai, tunda mun yi magana cewa ƙwayoyin cutar a cikin iskar da ake shiga suke so, a guji shiga guraren da babu iska mai gudanawa. Sannan da zarar shi ma an ga mutum yana fama da zazzaɓi da ciwon kai, a gaggauta kai shi asibiti domin a duba a tabbatar cewa ba cutar sankarau ba ce.
Har ila yau dai a jihar Kano ɗin, wata ƙungiya mai suna Bridge Connect Africa Initiative ta koka kan rashin matsalolin rashin samun ilimi mai inganci ga 'ya'ya, wato kan matsalolin rashin samun ilimi mai inganci ga 'ya'ya mata duk da tsarin ilimi kyauta kuma ilimi dole da aka yi a nan jihar Kano. Babban daraktan ƙungiyar Sani Muhammad ne ya bayyana hakan a yau, inda ya bayyana nisa da rashin ingantattun gine-gine a matsayin wasu daga cikin manyan ƙalubale ga ilimin yara mata a jihar. Shugaban ƙungiyar, wanda Fatima Musa Aliyu ta yi magana a madadinsa, ta bayyana cewa Sani ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta mai da hankali wajen gyara gine-ginen don inganta yanayin lafiyar yara mata da ma sauran wasu matsaloli.
Idan yara suka fara al'ada, yana hana su zuwa makaranta. Akwai wanda muka haɗu da shi yana aiki a SBMC, shine yake ba mu labarin yadda ya samu wata ta fara al'ada, sannan kuma da ta fara abin ya yi staining ɗin rigarta. To da hakan ya faru, saboda kunya ma ba za ta iya tashi ta yi magana ba. Sai da wata malama ta gane abin da yake damunta ta kira ta. Akwai abin da ake ce mishi menstrual poverty, wato yarinya tana al'ada amma babu abin da za ta yi amfani da shi kamar sanitary pad, ko kuma sai ga makaranta ba toilet, ba ruwa, ko kuma abin da za ta yi tsarki da shi. Saboda haka idan yarinya ta ga za ta dinga wahala idan tana al'ada a makaranta, sai ta gwammace kawai ta zauna a gida.
Da yake ganawa da wakilinmu Patrick Rumbu, Sani ya yi alƙawarin cewa ƙungiyar za ta sanya ido akan kaso 30 na kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren ilimi a kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024 don tabbatar da ganin an yi amfani da shi yadda ya kamata. A nan kuma gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewa ma'aikata a jihar suna ta cin moriyar ƙarin naira 35,000 a albashinsu tun a watan Janairu. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar za ta samar da sabon tsarin albashi mafi kankanta. Gwamnan ya bayyana cewa waɗanda ke ɗaukar albashin naira 35,000 ko ya fi ma haka a yanzu suna ɗaukar albashin naira 70,000 ko ma sama da hakan tun a farkon shekarar nan. Gwamnan, a yayin da yake ba da bayani akan al'amarin da gwamnatin take da rage raɗaɗin durƙushewar tattalin arzikin ƙasa, ya ce gwamnatin sa za ta rarraba kayayyakin abinci ga gidaje 500 da ke jihar ta hanyar ƙungiyoyi da kuma ƙananan hukumomi. Tsohon kakakin majalisar dattawa Ayogu Eze ya mutu yana da shekaru 66 a duniya. Eze, wanda ya wakilci Enugu ta Arewa a tsakanin shekarar 2007 zuwa shekarar 2015, ya mutu ne a ranar Alhamis a wani asibitin Abuja bayan ya yi fama da rashin lafiya da ba a bayyana ba. Eze, wanda kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP, majalisar dattijai ta tabbatar da shi a watan Mayu na shekarar 2023 a matsayin kwamishinan tattara kuɗaɗen shiga na tarayya da hukumar kasafin kuɗi. A shekarun da ya yi a majalisar dattawa, ya kuma taɓa zama shugaban kwamitin ayyuka na majalisar dattawa, kuma mamba na kwamitocin gyara tsarin mulki da harkokin 'yan sanda da tsare-tsare na ƙasa da sufuri na ruwa da kuma harkokin gwamnati. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita.